Sallallahu alaihi wasallam da za a Badar ya sa tuta ya ba Sayyidina Ali, ya kire ta uqabun. To uqabun tsuntsu ne babba, maiki yake kira. To wannan tsuntsun, malaman fassara mafalki su ce yanzu basarake mai mulki sai ya yi mafalkin irin wannan tsuntsun ya taho yana faɗa da shi, ko kuma ya yi mai wani abu ya yage shi haka. To ya nuna zai samu matsala, zai yi faɗa da wani basarake wanda bai ima. Cikin naɗa wannan tutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi akwai hikima, domin ga tarihi su malamai na abin da ya shahi fanni na tuyur sun ce shi wannan tsuntsun babu wani tsuntsu da ka iya faɗa da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da tutar da wannan sunan, kuma da an kace hibadar Quraysha sun samu matsala don arin jaye su.
Abin hawa malam, in na ga mota an ajiye mota ƙofar gida sabuwa.
Shi ma ta ya za ka yi.
Ba mota ce za a kawo min ba.
A ai malla tahiya su ya danganta. Yanzu misali ma'aikacin gwamnati sai ya mafalkin sabon mota an bashi ya shiga, shi ya nuna cewa mukami ne zai samu. Amma wanda ɗan kasuwa ya ga mota ga ta nan tahiya ce, kamar surori na Alkur'ani ne.
Liman ya ga mota.
Yanzu shi matahi, shi wanda yake shi kuma ba irin Suratul Anfal, ai sura tana magana kan raba ganima da kuma nasarori na yaƙi. To sai wanda yake malami in yayi mafalkinta tana da tasiri gare shi sosai, don zai samu a ilimi sosai na abin da ya shahi ahkam, musamman na fikihu. Amma shi kuma wanda yake ɗan kasuwa ne, riba ce kawai zai ci, zai samu riba ga kasuwancin da yake yi. To haka sai su malaman fassara mafalki sun kasa.
In ɗan siyasa ya ce ma ya mafarkinta, sai ka ce zai ci zaɓe.
Zai ci zaɓe ƙwarai ƙwarai. Ai mallam fannin ka ne, ka sani. Zai duk waɗanda tambayoyi abin da ya sani ne yake magana kai. To wannan shine. To sai suka ce kuma ana dibin asbabun nuzul, dalilin da aya ta sabka kan shi. Idan aya ta sabka kan abu, kuma sun keɓance sharifai waɗanda suke zuriya ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana buƙatar mutum ka san nasaba shi, shi wanda za ka fassara a mafalki. Irin Suratun Nasiri, ga sharifi tawilin ta daban shike, ga wanda ba sharifi ba tawilin ta daban shike, ga gari ma tawilin ta daban shike. Misali, in ana fuskantar fari ga ƙasa ko ga jihar da mutum yake, musamman a ce shugaban wurin sai ya mafalkin Suratun Nasiri, to abin da yake nuna za a samu ruwan sama, domin malaman luga sun ambaci ruwan sama nasrun. To shi na waɗannan abubuwan su ne suke bi. Suka ce kuma sai a bi abin da ya shahi tartibin surori na Alkur'ani, da wadda take ta farko da wadda take ta ƙarshe ga sabka. Sannan wani lokaci aya kawai za su ɗauka cikin Ƙur'anin, cikin surar da an kai mafarki ana karanta a ba da tawili, ya dai ta'allaka ga wani na yayi. Shi yasa wani babban malami wanda yake masani ne kan abin da ya shafi fannin tabirin ru'ya da kuma fununu da dama, ya ce duk usulu na kowane ilimi suna nan ba su canza, amma banda na mafalki. Su na mafalki kana samun sunan yau, gobe su yin tikali su tashi su bar wannan. Wani lokaci ma sai su ce sun jaye ma ɗabi'a ta ɗan adam, su ce mun baka dama ka faɗi abin da ka san ka saba gani, kana gani yana faruwa, sai a fassara maka da shi.
Lokaci.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To me kuka ce, bayan sati 2 ya zo ya ci gaba ko mu tsaya haka? Eh? A tsaya haka? To malam, sati 2 in Allah ya kai mu sai ka zo ka ƙara ci gaba. Allah ya mana muwafaqa. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.